Siffa na uku na jama'ar da Allah yake so su ne waɗanda suke zuwa mai alkhitimam bi husnil khatima, wato kammala rayuwarsu da kyakkyawan ƙarshe. Wannan kuma idan sun bar duniya, siffa na jama'ar da Allah yake so. Hadisi ya inganta cikin sunan na Imam At-Tirmidhi da Imam Abu Dawud rahmatullah alaihima. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadisi ne hasan. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare ke cewa inna Allah idza ahabba abdan assalahu. Idan Allah yana son bawa, yakan assala rayuwarsa. Qalu wa ma assaluhu? Suka ce menene assala rayuwarsa? Manzon Allah ya ce yuwaffiquhu Allahu azza wa jalla amalan hasana menene baina yadai ajalihi. Shine mutumin sai Allah ya masa baiwa da yin wasu ayyuka na ƙwarai daf da barin duniyansa. Yanzu yana gama aikin ƙwarai sai ya rasu, ko yana cikin biyayya zuwa ga Allah sai ya rasu. Allah ya gafarta wa dan uwa Malam Ja'far Mahmud Adam. Jiya ya cika shekara 2 daidai a ƙasa. Jiya da muke magana in kabi Allah ya ɗauki rayuwarsa on 13 yaushe? April. Yau nawa? 14. A'a, April ne, April ne, ba March ba ne. 13 April ne. Yau da muke magana shine shekararsa 2 da kwana 1 a ƙasa. Ko da ya yi wa Allah kuskure, irin kyakkyawan ƙarshe da Allah ya bashi ya dace mu mar kyakkyawan zato. Ba ma nan kaɗai ba, wanda ke kin Malam Ja'afar, Allah ya gafarta masa, ran da Allah ya ɗauki rayuwarsa, in kana bin jarida ko gidajen rediyo za ka ga mutum na yabonsa kuma abokin gabansa ne. Allah ya maka kyakkyawan ƙarshen da abokin gabanka dole sai ya yabe ka. Ka rasu ranar Juma'a, alamar husnul khatima ne. Kana sallah, alamar husnul khatima ne. Kana jagoranci waje Allah lil muttaqina imama, alamar husnul khatima ne. Kana sujada, aqrabu ma yakunu al abdu ila rabbih wa huwa sajidun, mafi kusancin da zaka samu da Allah kenan. Kuma ka zo kai kalmar shahada, kuma wani ne ya kashe ka. Duk wanda ya kashe wani, manzon Allah ya ce duk zunubansa ya ɗebe. Duk zunubanka wanda ya kashe ka ya ɗebe. Akalla ko waɗannan kyakkyawan ƙarshe guda bakwai ba su isa ba. To ɗauki irin su Mujahid bin Jabr rahmatullahi alaihi, shi ba wanda ya kashe shi, kawai goshi yasa a ƙasa Allah ya ɗauki rayuwarsa. Kawai yana sallah ya ɗauki rayuwarsa. Ga wanda ya rasu yana aikin haji, manzon Allah yake cewa me? La tughassiluhu wa la tuhannituhu fa innahu yub'ath yawm al-qiyamah mulabbiyan. Ya rasu yana labbaik Allahumma labbaik. Manzon Allah ce kada ku sa shi alkafani, kada ku sa masa turare, kada ku masa wanka. Zai tashi gobe kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Shine abin da yake faɗa filin kiyama. A lokacin da wani kuma ya a filin ƙwallo na ego, haka zai tashi a filin kiyama. Dan yubu asu kullu abdin alama mata alaihi. Duk wani mutum abun da ya mutu akai akai Allah yake tada shi. Na huɗu daga cikin siffar bayan da Allah yake so, su ne Allah yakan sa ƙaunar bayan Allah a zukatansu. Imamul Bukhari rahimahullah dai tashi magana akai ya ce in za su yi magana sai ga jama'a na jin maganar su. Idan littafi suka rubuta, Allah yana bashi karbuwa. Idan kaset suka yi, Allah yana sa yana watsuwa. Duba kasusuwan dan uwa Malam Abdulrazak ya haifar, yadda suke watsuwa kamar masara haka ake sayan su. Idan suka yi program ana saya, idan sun yi magana tana tasiri, idan sun rubuta littafi ana buƙata. Yace to siffar bayan da Allah ke so kenan alqabul. Misali, duba Muwatta ta Imam Malik rahimahullah, an yi sama da Muwatta 100. Yau idan na ce ka ƙirga guda 10 baka san su ba, ƙwaya ɗaya ta saura. Shine alqabul. Wani zai rubuta littafi ko kyautai bar ba a buƙata. Wani zai iya zama ya sifa da sala ko kyautai bar baka buƙata. Wani kuma zai yi da kuɗi zaka je ka saya saboda kana son me ya faɗa. To shine Allah yana sa ƙaunar bayin Allah na kware a zuciyarsu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne. Manzon Allah ya ce inna Allah idza ahabba abdan da Jibril faqala inni uhibbu fulan. Idan Allah yana son ba, sai kira Jibril sai ya ce ina son wani. Idan ya gaya Jibril, sai Jibril shi ma ya so shi. Bayan Jibril ya so shi, me zai faru a gaba? Ya ce sai kuma ya gaya wa ya yi shele ya ce Allah yana son wani. Shelan sai bayan Allah na ƙwarai su so shi. Bayan Allah na me? Na ƙwarai sai su kaunace shi. Ba a cewa dukkan mutanen duniya, wannan ba zai yi ba. Law anfaqta ma fi ardi jami'an ma allafta. Kuma al yahudu wa nasara ce Allah ya walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi millatahum. In dai kaga al yahudu wa nasara sun soka, Allah ya ce to hanyar su ka bi, amma in dai ka bi hanyar Allah to ba sa son ka. Suna su ne siffofin bayan da Allah yake so. Sai gaba na huɗu, menene alamomin siffofin kuma mutanen da ke son Allah?
Shine alama.